Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku magance wasu matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To insha Allahu yau za mu magana akan wasu ɗabi'u da mutane suke yi, musamman ma'aurata, wanda idan suna amfani da shi, idan suna yi, to suna iya samun wasu matsaloli, musamman a wasu ma'auratan ba san cewa ko haramun ba ne ko kuma ba daidai ba ne mutum mai aure ya sadu da matar shi lokacin da take jinin al'ada. Ma'ana ba a so ma'aurata ko su kusanci juna, tunda misali aka ce wasanni wannan wani abu ne na daban, amma misali mutum ya sadu da matar shi lokacin da take jinin al'ada, akwai abubuwan da suke haifarwa wanda la'alla ka sani ko kuma baka sani ba. To insha Allah mun yi amfani da wannan daman ne domin mu kawo matsaloli ko da guda biyu ne, wanda idan mutum yana aikata wannan ɗabi'a ne ya sadu da matar shi lokacin da take jinin al'ada, to zai iya samu wannan matsalar ta faru da shi ko kuma ta faru ga ɗan da za su haifa da shi da ita. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allahu idan mutum ya kasance ɗabi'an shi ne ya sadu da matar shi lokacin da take jinin al'ada, ma'ana tana jinin al'ada, saduwa da muke magana ta yanda ake saduwa, mutum ya sadu da matar shi lokacin da take jinin al'ada, to gaskiya za su iya wayar gari su zamana sun haifi ɗa mai wasu matsaloli misali. Kuma wannan faɗar Annabi ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya hani ga wannan matsala kuma ya yi nuni ga cewa idan mutum yana aikata irin wannan abu, to yana iya kamuwa da wannan matsala ɗin. Na farko dai, mutum idan yana saduwa da matar shi lokacin da take jinin al'ada, suna iya haifar yaro ya zama na kuturu, ma'ana a haifi yaro kuturu, wanda ɗaya daga cikin abin da yake sa mutum ya haifi yaro kuturu ɗin nan, kai wannan ɗabi'a na mutum ya sadu da matar shi lokacin da take jinin al'ada, al'alla ka sani ko baka sani ba, zai iya haifar ma wannan matsala. In dai mutum ɗabi'an shi ce yana saduwa da matar shi lokacin da take jinin al'ada, to abu mai sauƙi ne ya zama ya kamu da ya sun haifi yaro wanda yaron nan ya taso da cutar kuturta. Sannan kuma abu na biyu, idan mutum yana yawan saduwa da matar shi lokacin da take jinin al'ada, akwai wata matsala da ake cewa vitiligo, ma'ana ban san yadda zan faɗe ta da Hausa ba, amma kuma da Turanci gashi nan ake ce mata vitiligo. Ga hoto nan yanda yake, ma'ana mutum ya ga wani guri a jikin shi, wani abu kamar fari ya feso a jikin shi, ma'ana ya feso mar wani fari fari kamar tabo, shi ba tabo ba, shi ba kuraje ba, shi ba ƙonewa ba, amma mutum ya ga wannan abin ya feso mar a jiki, wanda za mutum idan yana saduwa da matar shi lokacin da take jinin al'ada, to lallai suna iya haifar yaro ya zama ya samu wannan matsala ɗin, ma'ana ya zama na yaro ya tashi da wannan matsala ɗin na ga jikin shi fari, wanda in ka ga ma yawanci masu wannan matsala ɗin za ka ga ba wani kyan gani ne da su ba, wanda kuma laruru ne yake sa a samu wannan matsala ɗin. To insha Allah in dai mutum ya kiyaye kanshi da mutum ya daina saduwa da matar shi lokacin da take jinin al'ada, to lallai zai kiyaye iyalin shi, ma'ana 'ya'yan da zai haifa, daga kamuwa daga wasu matsaloli. Domin akwai ladubba sosai wanda mutum in zai sadu da matar shi ana so kar ya sadu da ita lokaci kaza, rana kaza, wata da dai akwai wasu lokuta dai da aka ware, wanda nan gaba insha Allah in dai muka samu lokaci za mu ke kawo irin wannan matsalolin da kuma irin wannan hanyoyin. Wannan kuma mun yi su ne ga koda ke akan kanki, idan kika ga misali mijinki shi ga abin da yake nema a gare ki, ma'ana lokacin da ke jinin al'ada shi ya kasa jurewa, ya ce lallai misali sai ya sadu da ke, za ki iya hana shi, domin ke kin san irin matsalolin da za su biyo baya a wannan matsala ɗin. Domin kin yi wannan ma, tunda addini baya so, addini ya hana, ba wai laifi kika aikata wa mijinki ba, amma dai ana so ya zama na kin fahimtar da shi cewa ya gane cewa wannan abun kuskure ne, ba wai a ra'ayin kanki ba ne ba, kuskure ne kuma addini ne baya so. Insha Allah in dai kin bi wannan hanyoyin, to zaki ga kin kiyaye kanki daga kamuwa daga wannan matsalolin, ko kuma ƴaƴan da zaki haifa ya zama ba a haife su da irin wannan matsalolin ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.